Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdulrahim. Idan masu sauraron mu basu manta ba, mun kwana ne a inda Muktar ya yi wa Fa'iza dukan tsiya sannan ya fincike zaninta ya faɗi zuwa ƙasa. Za mu ɗora. Idanun Sumayya da ke zaune dirshan kan siminti ta gwalalo ganin abin da ya faɗo jikin Fa'iza, wanda da shi ake canza tafiya ake burga ake kira ciki ne. Cikin ma kuwa wai na Muktar ɗinta. Tarin zannuwa ne aka haɗa su aka ƙulle cikin zani ɗaya, Fa'izan ke ɗaurawa. In dai ciki ne gashi nan yau kin haife shi ko? Rainonsa kuma sai ki ajiye min kayana ko ni zan raini abuna. Ya faɗa yana ƙyalƙyalewa da dariya. Gaba ɗaya wani muzanci ya kama Fa'iza. Me kenan? Me ke shirin faruwa? Dama Muktar ya san ba ciki ba ne? Shi yasa ya ƙyale ta? Shi yasa bai nuna farin ciki ba da result ɗin bogi da ta bashi? Bata kammala karanta wasiƙar jakin ba, maganar Muktar ɗin ta kuma katse ta. Kin maida Muktar wawa shashasha jaki irin ki ko? Dan kin ci sa'a na ƙyale ki tun lokacin ban hukunta ki ba kan rainin wayon da kika yi min. To wallahi kada ki yadda na fito daga wanka na tadda ke cikin gidan nan. Idan ba haka ba, kowane laifi da kika aikata cikin gidan nan, iya tsawon zaman da kika yi cikinsa, sai na miki hisabinsa tare da hukunci a kansa ɗaya bayan ɗaya. Ya faɗa yana yarda bel ɗin, ya ɗauki sabulunsa da ya watse gefe ya shige wankansa. Cikin tsananin raɗaɗin ciwukan da ta ji, ta miƙe ta shige ɗakinta. Bata yi ko minti 5 ba, ta fito ɗauke da jaka da hijabi. Har ta gota ta, ta dawo da baya ta dubi Sumayya. Wallahi wallahi kada ki ɗauka kin ci nasara a kaina, yanzu aka fara wasan. Ta faɗa tana mai ficewa da sauri jin motsin Muktar na niyyar fitowa daga banɗaki. Bin ƙofar da ta fice ɗin yayi da kallo domin ya so ya tadda ta. Sai a lokacin ya maida dubansa ga Sumayya. Me take gaya miki? Bata amsa shi ba sai niyyar miƙewa da take amma ta kasa. Ganin haka ya sanya shi ƙarasawa gurinta da sauri yana nufin riƙe mata hannu. Ta saki ƙara da sauri saboda gun ciwon ya taɓa. Subhanallahi, hannu kuma Sumayya? Ya tambaye ta yana duban gun. Banza ta yi da shi cikin son yunƙurin tashi. Ya yi niyyar taimaka mata da sauri ta ce, Barni, ba na so. Ta tattara ƙarfinta ta miƙe ta nufi ɗakinta. Binta ya yi a baya da sauri, tana shirin shiga ɗakin ya cafko ta. Ƙara ta saki saboda hannun ya riƙe, sosai ya murɗe hannun har sai da ya bada ƙara alamun inda ya gulle ya koma daidai. Kafin ya kammala ta gama haɗa gumi. Sannan ya tsiri goge mata gumi da hawayen da ta sha. Cikin kujera ya ajiye ta yana mai da ajiyar zuciya ya fice zuwa ɗakinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya yi wankan ya shirya cikin shadda sea green. Sosai ta yi masa kyau, ita ma sabuwa ce cikin sabbin ɗinkunan da ya yi shi ma. Ya kulle gidan suka fito. Sai da ya buɗe mata gidan gaba ta shiga sannan ya zagaya shi ma ya shiga ɗaya ɓangaren yana duban ta. Yadda fuskarta ta cika da farin ciki tana masa addu'a sosai ya ji daɗi. Cikin zuciyarsa shi ma ya yi bismillah ya tada motar suka fice daga layin a hankali. Suna tafe suna hirarsu cikin nishaɗi da walwala har suka iso ƙofar gidan su Sumayya. Cikin zumuɗi ta buɗe ta fice, Muktar ya bi ta da kallo yana murmushi. Tamkar yau ne ta fara zuwa gidan sai murna take. A tsakar gida ta tadda maman zaune saman tabarma sai fitilar ƙwai da ke kunne a gefenta. Kasancewar babu wutan nefa, ba kowa tsakar gidan sai ita kaɗai. A'a, Sumayya, da ke ce haka da daren nan? Mama ta faɗa tana sake buɗe tabarmar da take kai. Gefenta ta ƙaraso ta zauna bakinta ya ƙi rufuwa. Wallahi mama ni ce, ke kaɗai ce? Eh, duka sun tafi makarantar dare, amma gab suke da dawowa. Malam fa? Sun tafi dubiya asibitin Murtala shi da Abubakar. Maƙwabcinmu Malam Sule ba lafiya. Ayya, Baba Sule, Allah ya sawwaƙe. Bari na yi wa Yaya Muktar ɗin magana, to, ya shigo ku gaisa. Au tare ashe kuke? Maza shigo da shi.
In ji Mama tana janyo hijabinta da ke gefenta ta zura. Cikin girmama juna suka gaisa, sannan ya faɗa masa motarsa ya kawo su sa masa albarka. Ta yi kuwa addu'a sosai don babu damar ta leƙa malam ɗin baya nan. Nan ya fice ƙofar gida ya bar su. Bai jima da fitar ba, Mama ta matsa mata ta tashi su tafi tunda za su gidan Yaya Yohanasu. Ta miƙe suka yi sallama da maman ta fito. Sai ta tadda Muktar ɗin da su Zainab da Halima ya buɗe musu motar suna ciki. Malam kuma yana gefe da alama isowar shi kenan don gaisawa ma suke. Ta ƙarasa cikin girmamawa, ita ma ta bi sahun Muktar ta duƙa ta gaida shi, sannan ta gaida ya Abubakar. Ya shiga tsokanar ta ta hanyar cewa ta yi ƙiba ta zama lukuta. Me Muktar ke ɗura mata ita kaɗai? Ta kasa tanka masa sai dariya da take yi kanta a ƙasa saboda kunyar malam da take ji. Ai sai ku wuce ko kada dare ya yi muku. Cewar malam yana shigewa gidan bayan sun yi sallama. Muktar ya fidda 2,000 ya ba wa su Halima ya ce su sayi kayan kwalliya. Ƙin karɓa suka yi sai da Sumayyan ta sanya baki, sannan suka amsa suna godiya suka shige gidan. Shiru ya biyo baya cikin motar. Muktar ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, Tarbiyyan gidanku na burge ni Sumayya. Na so a ce ina da wani ɗan uwa namiji da babu shakka sai na aura masa Halima ko Zainab. Murmushi kawai Sumayyan ta yi, ta san ko da yana da ɗan uwa babu yadda Yaya Yohanasu za ta yadda su sake haɗa zuri'a da gidansu. Mintuna ƙalilan suka isa gidan. Ya kashe motar ya fice ta bi shi a baya bakinta cike da addu'a. Dukkansu suna tsakar gida zaune kan tabarma suma, saboda zafin da ke ɗan busawa a 'yan kwanakin. Ga matsalar rashin isasshiyar wutar lantarki da muke fama da ita ta kowane ɓangare na ƙasar nan. Da fara'arta ta amsa sallamar, amma jin muryar Sumayya ya sa ta gintse 'yar fara'arta. Jamila da ke gefen tabarmar ta matsa ma Muktar, yayin da Sayyada ta ƙi motsawa ko su sama wa Sumayya wani abun zaman. Hakan ne ya sanya Muktar ɗin dubanta fuska a haɗe. Ke tashi ki bata guri. Tuni ta miƙe saboda tana shakkarsa kuma ta san halinsa sarai. Ɗaki suka shige ita da Jamilan baki ɗaya. A girmame yake gaishe ta, ta amsa, sannan Sumayya ta gaida ta. Sama-sama ta amsa mata, suka shiga hira da Muktar ɗin. Jamila ta fito da ruwan fiyo wata mai sanyi guda biyu da kwaf ta ajiye gaban Muktar ɗin, sai ya tura su duka gaban Sumayya, yana cewa buɗe ki sha, kin ce min kina jin ƙishin ruwa ɗazu. Zuciyar Yaya Yohanasu ta tunzura, ta dinga jifansu da harara tana ƙwafa. Ya maida dubansa gun Yaya Yohanasu. Mota na kawo miki ki gani yaya, ta iso ɗazun da safe. Sai ta harare shi. Au shi ne sai yanzu ka ga damar kawo min na gani kenan? Sai da ka gama nuna wa duniya? Ba haka ba ne. Da ta iso ɗin ma a gareji na wuni ana mata sabis. Ina dawowa gida kuma na yi wanka na ci abinci muka taho kawo miki. Sai ka ce makaho da baka iya tahowa kai kaɗai ba? Kai Allah ya kyauta. Ya warware mana wannan masifar. Ta faɗi cike da haushi da tsana. Nan ya kauda zancen don kada ya yi nisa. Sai ya miƙe yana faɗin su zo su ga motar. Haka suka miƙe suka fice suna hayaniyar murna. Tana zaune gun burinta kawai ya ce ta taso su tafi. Allah ya taimake ta Sayyada ta leƙo ta ce ta fito su tafi. Tana zaune gaban motar, shi ma haka, amma sai zuba zance Yaya Yohanasu take yi, wanda babu kwama babu full stop. To Allah ya tsare ya raba ka da sharrin masu sharri. Allah ya ƙara buɗe ya kawo masu yi maka addu'a. Ya raba ka da wannan matsiyacin zaman kaɗaicin. Bai amsa ba ya ciro 3,000 ya miƙa mata, yana faɗin ga wannan ku ƙara. Hannu ta sa ta karɓa za ta sake ɓarkewa da wani surutun ya samu ya ja motarsa suka wuce. Duk yadda ta so ɓoye damuwarta amma sai da ya fuskanta. Kan dole yake zuwa da ita gidan saboda Yaya Yohanasu dolensa ce, amma banda haka da tuni ta bar zuwa gidan, da tuni ya yanke alaƙar da ke tsakaninsu. Kan hanya ya tsaya ya siya musu yogurt manyan roba biyu masu sanyi da tsire mutumin Sumayya don duk ya faranta mata. A hankali ya dinga janta da hira da labarukan ban dariya. Sosai ta sake masa jiki tana ƙyaƙyata dariya, wanda hakan shi ma ya yi masa daɗi.
Shi da ita duka suna zaune cikin falon nata da ya sake gyara mata shi. Sanye suke da kayan bacci, sai dai kowa yana da mabambantan ayyukan da yake yi. Shi yana zaune kan ƙaramar kujera ta zaman mutum ɗaya, ɗauke da kwamfuta yana aiki, yayin da ita ke kwance saman doguwar kujera tana kallo a tashar MBC, inda suke hasko fim ɗin Aashiqui. Kusan bata taɓa zama ta kalli fim ɗin complete ba sai yau. Ɗakin ya ɗauki shiru kasancewar kowa ya bada muhimmanci kan abin da yake yi. Wayan Muktar da ke saman jakar laptop ɗinsa ta ɗauki tsuwa, ya dubi wayar sai ya ga baƙuwar lamba ce. Kusan ya jima da daina ɗaukar ire-iren lambobin, to amma sun yi da wani kwastoma ɗinsa za ya kira shi kan wasu kaya da zai siya a shagonsa, sai ya yi zaton shi ne, saboda haka ya ɗaga. "Assalamu alaikum," Muktar ɗin ya faɗa. Kana ya yi jim kusan daƙiƙa 30 sannan ya sake cewa, "Wace Zainab? Daga ina?" Ya sake yin shiru na sakan 5, sannan ya ja tsaki ya kife wayar ya ci gaba da abin da yake yi. Ba a cika minti 5 ba wani kiran ya kuma shigowa. Ya dubi wayar ba tare da ya yi niyyar ɗagawa ba. Lambar ɗazun ce dai sai ya sake ɗauke kansa ya ci gaba da abin da yake yi ɗin, ransa na ƙuna. Kiran da ake ta maimaitawa akai-akai shi ya damu Sumayya har ya ja hankalinta. Tana daga kwancen ta dube shi, "Don Allah Yaya Muktar ka ɗaga, wallahi ta dame ni," ta faɗa a shagwaɓe. Bai dube ta ba ya ce, "Ba zan ɗaga ba, bar ta kawai." Sai ta maida kallonta kan fim ɗin, ba ta son ko gu ɗaya ya wuce ta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku, na kuma tace shirin ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.